Fatima, kin ga kayayyakin da nuna miki ɗazu daga gidan su Hajiya da aka kawo ko kayan abinci da aka kawo mana?
Na gani, Umma.
Yawwa. Shi yasa na ce dama ina so ki zo mu zauna. Mu fahimci juna ni da ke, in ƙara gaya miki. Shi yaron nan dai ban ce ki daina kula shi ba. Amma dai ki san abin yi tsakanin ki da shi. Fi sabilillahi, saboda mu da kin ga ba wasu ba ne. So muke mu kai ki inda Allah ya sa za ki je ki taimaki kanki, mu ma ki zo ki taimaka mana. Mu ba shi gare mu ba. Ko? Kuma yanzu duk da kika gani yanda ƙarnin nan yake, kowa so yake ya je ya samu inda zai samu ya huta. Fatima.
Haba Umma, dan Allah. Ya za a ki ce in san abin yi akan shi? Mutumin da yana so na ina son shi, kuma ya ɓata lokacin shi, yayi shekara da shekaru a kaina yana zuwa gurina, kuma yanzu ki ce in san abin yi? Haba dan Allah Umma. Ni dai gaskiya ina son shi.
Inye shekara da shekaru? To ai ba tare ku zo duniya ba. Ko? Abin da nake so dai da ke in gaya miki, ni dai inda za a je a huta. Kin fi so kullum ki je ki dawo? Daga farin fa zuwa kin gaba ma fa ki gan shi ba, bai ganki ba misali. To ina ga in kin gan shi ya ganki, me kike tunanin za a kawo mana? Ya kamata a ce dai ki san abin yi gaskiya Fatima. Shi wannan yaro to wai tunda kike da shi ma dan Allah na ana Fatima, me ya taɓa baki ne kika kawo cikin gidan nan? Ko kuma kullum sai dai soyayya soyayya? Ni gaskiya a baibai ce wannan soyayya ta ku ban ga daidai ba gaskiya. Ki tsaya ki nutsu, ki zo ki ci arziki, ki ba arziki a inda yake. Ki yayi wannan calma'uran da suke yi kaiwa da kawowa.
Ni dai gaskiya Umma ba na son shi.
Ba ca ne ki so shi ba. Ki dai ba a hankali a je a samu. Sannan shi ma za ki Fatima. A samu a je ya Saudiya nan da ake zuwa. Ke ma ki je. Mu ma ki tuna da mu.
Umma, Saudiya ya nufin Allah ne, in Allah ya zaki je ba sai lallai ta sanadiyar shi ba. Ni dai gaskiya Umma ba na son shi, gaskiya ba na son shi.
Amma ai komai akwai sila ko? Ni fa na haife ki ba ke kika haife ni ba. Ya kamata fa ki ba abin da nake so. Gaskiya. Ba na son abin da zai je zo. Ka siyar da akuya ka ta dawo gida tana ci maka da ni. Gaskiya. Fara ki bi ra'ayina.
Ni wallahi Umma ba na son shi.
Ba kya son shi?
Ni ba na son shi.
Hinye? To dole sai kin so shi. Dole ki so shi. Wallahi ba ku isa ku sa yi wa arziki kulli ba. Arzikin yana kiran ka. Kina juyo min ƙeya? Saboda kin ga ina lallashin ki?
Umma dan Allah, ga wanda yake so na kawai, kuma daga wani zuwan wannan sai ki kama ki ci wani wai shi, ni wallahi ba na son shi, ni wallahi ba.
Wanda yake Kai zuru ni zuru.
Fati.
Na'am.
Gaskiya a yanayin da muke ma'amalan mu ni da ke, gaskiya my love ta canza. Bai kamata in ina ganin abubuwa suna caccanzawa. Gaskiya ki fito ki min bayani me yake faruwa gaskiya.
Dama kawai su Umma ne suke so za su haɗa ni da wani wai ɗan gidan Aminiyarta. Ni kuma na ce ba na son shi.
Kin ji inda batun yake. Wannan shine abin da kullum nake jin tsoro. Kuma shine kullum abin da yasa zuciyata take zama a cikin zulumi. Gabana ya ta faɗuwa. Babu tashin hankali a tattare da ni irin yau wani abu ya zo wanda zai raba mu. To ni gaskiyar magana wannan abin daidai yake da tsaya tashi, daidai yake da ga ranar mutuwata. Amma yanzu ina so in je in sami shi mahaifinki. Mu yi maganan nan da shi.
To shi kenan. Amma dai ni dai ko da suka faɗa min na ce ban son shi, ba na son shi.
Ai dama ke kaɗai ce wadda za ki iya yanke hukunci a wannan abu, domin na tabbatar gidanku ba za a yi miki auren dole ba. In kika ce babu kya so, na tabbatar ba mai yi miki. Dan Allah ki min alƙawari.
Na ma alƙawari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum alaikum salam.
Ana ciki?
A'a Hajiya.
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawa sani. Yawa, ashe ana ciki.
Wallahi. Maraba.
Yawa.
Zauna.
To Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina wuni?
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Ya yinin gidan? Ya yarori?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
To wallahi. Kin ga dai na ƙara dawowa ko?
San da zuwa. Wallahi kuwa.
Wallahi. Akan maganar yarinyar nan dai.
Eh, to, Hajiya Rama, tun da na ganki, na san haka kike tafi.
Maganar yarinyar.
Insha Allah muna nan dai muna ta ƙoƙari. Muna ta ƙoƙari akan abin, kin san dama ba ni na ki ba. Mai gidan ne. Ya riga ya take shi kan wannan yaro wanda suka yi abin nan tun farko shekara da shekaru. To na zo na kawo masa wannan maganar. Gaya miki Hajiya, na yi na yi na yi, ya ƙi dai ya cije. To amma insha Allah na ga akwai sauƙin nasara akan abu.
Hajiya, a taimaka mu. Da Allah da Annabi a mishi magana ɗan sha mana kan shi dan Allah.
Insha Allah ba ki da damuwa Hajiya. Ba komai wallahi.
Da Allah Hajiya.
To yanzu dama yanzu Allah mun tuba Hajiya, auren nan na yanzu na yaran nan ai daman kana so kai yarka inda za ta huta.
Eh.
Hajiya, amma a ce kullum ko da yaushe ka zo ka siyar da akuya ta gida tana ci ma danga. Hajiya, ai abin shi kuma ya biye wa al'ada.
To kin gani ko?
A rayuwar nan ko yanzu Hajiya ai an daina wannan sauraron abin nan din.
Wallahi ba.
To shine wallahi ba matsala insha Allah Hajiya, na san ina nan ina ta ƙoƙari.
To shikenan, ni kuma na ga aminci na da ke nace ni bari zo in nema abu a wajen ki, ba zan rasa ba.
Wa insha Allah ba za ki rasa ba Hajiya.
Wallahi shi yasa nace ba zan rasa ba.
Insha Allah haba Hajiya, to ai ko wani kun kika tuna zan je in miki ja gaba.
To shikenan Hajiya.
Insha Allah.
To yanzu dai bari in dai in abin nan dai ko?
To shikenan Hajiya, za a tafi?
In tashi abin nan eh. Eh.
To ya wajen su yaron kuma?
Wallahi da yake ma ya dan a dai wannan aba yarinya ta dan sa dan kayan kwalliyan nan dai na zamani.
Kuma dai Hajiya ba kwa gajiya dai.
Kuɗin waje turo shi, bari in canza ga a kawo, kin san mutane.
To Hajiya an gode.
Eh, wannan da dan kayan kwalliyan nan da Allah dan ba ta hankuri abin nan ko?
To ba komai Hajiya, a'a masha Allah.
To shikenan wallahi.
An gode madalla, na gode.
To shike. Yawa, yawa gida zai je a gaida mai gidan.
To ki gaida gida. Na gode madalla.
Ahan.
Gida zai To sai an ji.
Yawa, sai an jima.
Wannan kuɗi. Ko da yaushe yanzu mai gida a ce wannan arziki na ta shigo mana yana neman ya juya mana baya. Ko da yaushe a zo a kawo hannun abin. Kawai sai ka zauna ɗauki ‘yata an kai kai zuru ni zuru, wallahi ba zai yi ba. Ya zo mu sake zama. Haka kullum kullum Allah ke da kullum arzikin nan kawo mana ake yi. Yanzu ka duba ka ga wannan kuɗi ina za mu je mu same su. Bari in je in adana.
Ok, yana zuwa? Na gode kaji. Na gode. Sannu baba.
Yawwa.
Ina kwana?
Yawwa, ina gajiya.
Ina gajiya.
Muna lafiya? Alasan ne?
Eh, ni ne.
Sannu zuwa.
Yawa baba.
Ya aka yi?
Baba, matsaloli ne suke faruwa. Yarinyar nan na kasa gane al'amuranta.
Yarinya, yarinya, wace yarinya fa?
Gaba ɗaya ta canza, Fatima mana.
To, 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 to.
Na ɓullo ta can, ta ɓulla ta nan. Na ɓullo ta can, ta ɓulla ta nan, duk ta canza min. Yadda muka saba rayuwarmu da mu'amalarmu yanzu inda bikin nan ya to abubuwa suka to ya kamata a ce kanmu ya fi da haɗuwa. Amma duk ta su kurkuce mun ba irin yadda muka saba gudanar da rayuwarmu ni da ita ba. Shi yasa na zo, ka san abin da aka ci abin da babba ya hango yaro ko ya hau turmi ba zai gano shi ba.
Eh, ko dutsen dala ko na goron dutse ya hau ma ba zai hango ba. In dai babba ne kan abin da zai hango yaron ba zai hango ba. Alasa, lokacin da kuka haɗu da yarinyar nan na sani? Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To shi kuma so kamar yadda ake faɗa tsuntsu ne. Yana da fuka-fuki, tashi yake daga wannan bishiya ya koma waccan bishiyar. To ni a tunanina soyayya ka ce ta tashi daga kanta ta koma kan wani.
Kai.
To shi kuma ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kaga babu yadda za a yi na ce ni zan tursasa yarinya in ce kaza za a yi. Ko kuwa?
Baba. Shi namu tsuntsun baba ba mai tashi ba ne, mu fa namu tsuntsun soyayya gabaki ɗaya ma ba a halicce shi da fuka-fiki ba kwata-kwata. A dai duba akwai dai wani abu, amma inda Allah ya halitto wannan soyayyar ba Allah bai halitto ta don ta tashi ba. Gaskiya.
Shi kuma Allah ba yadda bai iya ba. Kana ji na da kyau? Allah da ya halicci mai rai zuwa wani lokacin mutuwa zai yi. Ko an ki, ko an so, shi rayayye mamaci ne zuwa wani lokaci. Kuma yarinya yanzu ta ce ta gano wani yaro ta ce shi take so.
Tunda ta ce ga wanda take so, to shi nake so. In yarinya ta ce ba ta so, ba na so. Nawa iyayen ba su tilasta ni ba, ni ma ba zan tilasta wa 'ya'yana ba. Ka fahimta?
Baba, dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mu.
To taimako, wani irin taimako zan baka? Ai kamar yadda ka ce abin da yaro ya hango babba sai ya hango fiye da haka, da gaske tun farkon soyayyar ku ni ma na riga na hango. Ba sunanka Alasan ba? Yan yara yan uwanka suna ma inkiya Alasan Basulo, ko ba kai ba ne?
Ni ne.
To ai daga jin inkiyar nan taka na san cewa ba lallai a kai gaci ba.
A'a baba, ni fa bata ce ba ta sona ba. Kwata kwata bata ce ba haka ba, kawai dai wasu alamu na gani wanda nake ganin alama irin ba ta kula ni. Ina mata magana ba ta.
Oh, ba ta canja ba kenan? Kana nufin ƙarya kai min kenan da kace kaga canji.
Ai haƙuri.
Yo wani irin haƙuri?
Allah baba ka taimaka mu.
Yo wani irin taimako zan ma? Sai wani yage baki kake uwa kororon roba, ni za ka zo ka nuna wannan abu? Dan banza sai murgina kai kake ina yaron jaki. Dama da haka kai sallama da ni? To ba hannuna ko wani abu ka kawo aka karɓa. A an karɓi wani abu naka ne a gidan nan? Ko duk abin da kake mata ubanta ne ko uwata ce take sa kai mata? To kaga ashir daga yau sai yau kar a ƙara sallama da ni akan wannan sabgar, ba da ni ba, ga da a hurumi. Ina fata ka gane. Ka dai fahimcen da kyau ko? In ka same in ita ce ta ce ta amince da kai, to wannan wani abu ne daban. Amma tun da bata amince da kai ba, ni fa ba zan tursasa ta ba. Ba ruwana. Ba ruwana.
Na gode baba.
Eh, a'a, godiya ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah.
Shi tarkon so bai bar tsoho ba, bai bar yaro ba.
Gaskiya.
Kowa zai iya tsintar kansa a ciki.
Gaskiya. Wannan in ba sakarci ba, wai ai shegantaka kenan ma, noma da babbar riga. Kai sallama da ni ka zo ka riga gaya mu maganganun banza irin wannan. Sha sha sha. Wallahi daga jin an ce sunan yaron nan ba su na ce ba dan arziki ba ne, matsiyaci.
Kin gani? Yanzu ga yanayin da kika fes da ke in gaya miki. Kina ta shiga gari ana kallon ki kamar wata 'yar gidan ɗan majalisa. Ki duba ki gani. Sai nan gaba ma. Wallahi sai nan gaba ma in gaya miki. Kin yi fes da ke duk inda kika gitta a ce ga kinan kin fito.
Allah ko Umma.
Ha ba fata. Ba kya kallon madubi ne?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Lauriya, zance me kuma na ji kuna yi haka?
A'a, ni da ita an gaya maka muna ta tattaunawa akan abubuwa da suka faffaru na arziki a cikin gidan nan.
Au au oh.
Amma da ana bata tana ki.
Ayo ana bata tana ki ko ana bani ina ki.
A to.
Ni din wace irin daga ce baki sha da ni ba. Gashi daga baya abu ya zama mana alheri.
Abin da nake
Dama kina jina da kyau ko? Ai aran mamalan drama ya gaya mana. Yake cewa da sau tare mutane za ga suna son abu, to abin nan ba alheri ba ne abun su. Su ki abu kuma abin nan ya zo ya zama musu alheri. Da na gaddama na kibin abin da kika faɗa yanzu ba gashi ya zama mana alheri ba?
Ai shi yasa nake gaya ma. Mai gida ka zo mu bi hanyar nan tare.
Saboda Allah fa.
Yanzu kai kanka kalli yadda ka canja.
A'a gashi ma har na yi bulbul. Ina amfanin wancan yaron da kika liƙewa. Dan banza duk ya goge mu filastar ƙofar gida. Duk inda ya jingina gun yana nan yanzu sai na sa an yi sabon yaɓe. Me ake da basulo?
Ai abin da nake gaya maka da yake nan.
To, Laure a dai ci gaba da addu'a.
Ai kullum.
Allah ya ƙara tabbatar mana da alheri. Mun ga alheri ya zo mana a cikin gida, to Allah ya ƙara tabbatar mana da shi.
Amin.
Kin kammala girkin ne?
Na gama.
Bari in kama ruwa a cikin.
To shikenan sai kin dawo din. In ki gaishe su.
To.
Na gode. Sai.